Sai na mai da Ganduje talo-talo, cewar malamin Maiduguri. Batsa a TikTok, Lubuna Michika ta yi wa G-Fresh sambaɗa. Labari da ɗumi a halin yanzu shine fa an shiga tasku, domin ku wani malami ga wurtacce daga jihar Maiduguri ya fito bainan nasi, inda ya bayyana wa duniya cewa wallahi tun da Ganduje ya wa Kashim Shettima wannan rashin mutunci, sai ya mai da shi talo-talo. Shi dai wannan malami, wannan karon farko ne duniya ta fara saninsa tun bayan da ya yi kirarin cewa sai ya mai da Baba Ganduje talo-talo, wanda hakan ya biyo bayan wani zama da aka ko kuma wani taro da aka gudanar a jihar Gombe na jam'iyyar APC ta ƙasa. To ba wannan jin kaɗan bayan wannan bidiyo ne kuma sai aka ga fayafayen bidiyoyin su G-Fresh da Aminu J Town, inda suke tsokanan malamin kan cewa dan Allah da Annabi, cewar Aminu J Town ya mayar masa da G-Fresh ɗin talo-talo saboda ya ji daɗi. To ma sauraro, ga da yadda abubuwan suka wakana, sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alaikum mutanen Najeriya gaba ɗaya, masoyin Kashim da makiyin Kashim gaba ɗaya, ina muku sallama. Dama na alkawari cewa sai na mayar da Ganduje tolo-tolo akan ya taba mun Kashim Shettima, don uwa mu yayanmu ya taba mana. To yi malamai na suka kirari suka ce kar in mayar da mutum dabba, tunda Allah ya ce wala kar karramna bani adama, tunda Allah ya karramta bani adama, ka sa a kore shi aiki ko ya yi resign. Na ce na ba su awa 2, a ciki awa 2 wannan in wani abu bai faru ba, to wallahi sai na mayar da shi tolo tolo. Shine alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, ya yi resign. Kuma wannan resign nashi ba wanda nan gaba zai zama wani abu fa ba, nan gaba sai dai ɗauka kwano ya fita yi bara. Shi dai na biyu, Barau Jibrin mai gidanka Ganduje, kaga abun da ya same shi. Da na ɗauka kai mutumin kirki ne, ina so ka zama sai president, ashe kai munafuki ne. Kana bi Kashim Shettima, kana zuwa jana'iza Borno, mun ga ka mutumin kirki ne, kana bi gindisa kuskusu, ashe kai munafuki ne. Eh, ashe kai munafuki ne. Tabbata kai ne ya rage. Dama niya na in da kai rakumi an hana ni, to kai ma za a yi abun da wallahi yan Kano dama ba su cire ka kamar a Kano ba za ka zama. Kana da rai amma kamar mutum bai da rai, ba wanda ya san ka za ka zama har wallahi zan mayar da kai haka. Kai ma kai hankali, ka ga sakamakon da Ganduje ya same shi. Dama na fara da Ganduje ne, alhamdulillahi a cikin sati 2 ma bai kai ba Allah ya bani nasara kan Ganduje. Zan jira ka, zan jira ka. Kuma ina ji report gaba ɗaya, akwai yara na Abuja, duk abun da yake tafiya suna mun abu, abun da Kashim ya taba shi za su gaya mun, abu mara daɗi ne Kashim ya same shi, kafin Kashim ya gaya mun ma suna gaya mun. A sanin na kuma ina da yaran ɗaki, ina da yaran ɗaki suna gaya mun, wallahi wani abu in ya faru a sanadiyanka da Kashim Shettima, to sai baba ya gani, wallahi sai baba ya gani. Mu ba da ƙarfi muke ba, ba da hukuma muna aiki ba, ba da ƙarfin soja ba, ba da ƙarfi ba, gashi dari ba ɗaya. Eh, kuludu Allah wudu Rahman, ba zan ji tsoron ka akan Kashim Shettima ba. Kuma Allah ya ce fala takhshawhum wakhshawni. Kai kaji, wallahi na rantsa da Qur'anin da ke kai na wannan ba, baka isa ka zafa Kashim Shettima, kai bigin ɗin shi, eh, ka ci abinci shi, ka shiga gidi, ka zauna ta shi, ka bi shi, ka so Maiduguri, ka yaudare mu, ka zo ka ci amana shi. Duk ina da duk labarin ku. Kar ka gani haka ana, kar ka gani haka. Mi ban taɓa zuwa ko Damaturu ba, amma labarin ku duk ina ji, duk ina ji. Najatu mai hankali shine dama tun farko ya fita ya kashi kashi, shi mace ce, to shi ma ya karanta bai.
Gaskiya na yi farin ciki da samun malamin nan. Malam, ni ga wanda nake so a mayar min tale-tale nan, wallahi ko nawa zan
To ai malam, na ji kana Hausar Maiduguri, ai ni dama can talatalo ne. Ni ina talatalo, to na talatalo zaka mai da ni. Malam, ba ganni ba, ba ga ciyo. Ni dama tsohon talatalo ne.
Wallahi ko nawa zan biya a mayar kai tale-tale. Wato ka san me ya ban mamaki, G Fresh?
Eh.
Jihar Maiduguri na ɗaya daga cikin jihar da suke fama da rigimar Boko Haram. Shekau kaɗai sai da ya hana Maiduguri zama lafiya. Wai amma duk bai mai da su tale-tale ba sai Ganduje.
Shi ya gaza sun mai da su Bello Turji talatalo sai.
Malam, ga mutanen da muke so ka mayar mana tale-tale, su Bello Turji sun addabi mutane.
This guy is very funny.
Yan Biafra nan ga kidnappers a cikin daji, amma malam sai wani Ganduje. Mai Ganduje ya tare maka tsakani da Allah fa?
Malam, ka je ka ji tuwo miyar kuka mai daddawa.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine batsa a TikTok fa ya jawo Lubna Michika, inda ta yi wa G-Fresh wankin babban bargo, sannan kuma ta yi masa sambaɗe-baɗe a wani live video da aka gudanar a daren jiya. An dai gudanar da live bidiyon ne inda aka tara manya-manyan 'yan TikTok kan maganganu da ake ta yi ta wata ƙungiya mai suna Mun Bokare, wanda Lubna Sale Michika ita ce jagora. To wanda hakan ne fa ya jawo cece kucen tun bayan da aka haɗu, inda aka ga G-Fresh Kano State Material ya yi tsulum ya shigo cikin manya. Jim kaɗan bayan shigowar G-Fresh ɗin fa ya fara musu hauka da rashin hankali, inda daga wannan bisani ne farar Lubuna ya fara ɓaci, tun tana haƙuri tana sharewa har ta kasa. Abin da ya faru shine G-Fresh ɗin wani maganan batse a wannan guri, inda Lubuna ta ce za ta fita daga cikin live bidiyon saboda ba ta so a dinga ganin ta inda ake maganganun iskanci da banza. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon yadda ta kaya, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Karuwanci a nan. Magana aure ake yi, ba a
Abu biyu ne, ko mace ta haƙuri ta aure, ko kuma mace ta haƙuri.
Ba wanda Ta yi haƙuri ta yi aure, me kake nufi? Nobody is bringing about karuwanci. Why you bringing karuwanci a nan? Ana magana karuwanci ake.
Mace ta zauna ba ta da aure,
Ana magana aure ne. Kai kuma ka ɗauko maganar karuwanci ka kawo.
What that stands for?
Excuse you, ya za ka kawo maganar karuwanci a nan? Wa yake maganar karuwanci? Ba karuwanci.
Mace ba ta da aure, ga nono ga duwawu, me take yi? Karuwanci ne
Ina so in yi magana.
Honestly, I feel like I am not supposed to be on this level because ni ba yar iska bace, kuma ba zan
Bari mu sauka, G-Fresh ya fara.
But let me turn the house. Fara magana.
Solution akan aure, ana kawo maganar nono da sauransu, ba abin da nake so in ji ba ne, ko ba abin da nake so in yi entertaining ba, and I don't want to be around inda ake maganar iskanci da fasikanci. It is not me da aure na da ƴaƴana, and this is not what I come here to do.
Ka sa wa bakinka linzami, gaskiya ba ka kyautawa, wannan ba rayuwa ba ce.
Salamu alaikum. Eh, Al'amin.
Ta kore ta. Kana shi da Allah.
Al'amin.
Gaskiya.
Afuwan Lubuna, da kin baki sauka ba na zo gidan ki magana.
Daga yau sai yau.
Don Allah ka dawo da ita, Daddy. Magana take yi na fahimta, kuma magana nan da take yi, ko in aka bi ta wani ɓangaren, kana ji Habibullah?
Ina jin.
Eh, akwai gyaran da za a yi, kuma ita ma dole ta ansa gyaranta.
Habibullah. Shiga.
Ka gane? Dole akwai gyara, kuma dole ne maganan da take yi yana kan hanya. Shi ne kawai akwai gyara, ya kamata ta ansa gyaranta, duk abu ne na fahimtar juna. Kun gane? Eh, ya kamata ta ansa gyaranta, sannan kai ma ka tsaya ku fahimci juna. Watakila akwai daidai abin da za ta faɗa daidai da ra'ayinka, akwai abin da za ka faɗa kai ma ya yi daidai da ra'ayinta.
Galele, maganan ta gaba ɗaya ta yi kama da mata zaƙura da aure su zauna zaman 'yancin kansu ji daɗin
A'a, a'a, bata ce a kula da aure ba, dole ne a yi aure.
To ai ita maganar ta
Kuma dole ne ta ansa gyaranta.
Ba haka bane.
Encouraging mata kai, ai
Ya ji ba haka bane, ba haka bane. Dole ne a yi aure, ita ba tana Ne kar a yi aure.
Ba haka bane. Ba haka bane.
Ba haka bane. Ba haka bane. Amma dole ne maza sai sun canja hali, mata sai sun canja hali, shine.
Ba haka bane.
Akwai tambayoyin da nake so.
Ina so yi magana kan wani live video daga yana yawo tsakanin Lubna da su Daddy Uni da kuma wannan clown din. I don't even want to mention his name saboda wannan da sauran shi tukunna a rayuwa. A fool at 40. Na san kun gano da nake nufi. So, Auntie Lubna, let me start addressing you first. I never expect you to stoop that low to that person's level. Like da farko, even though you left, but amma na so da abin da kike kenan tun farko da kika ga ya fara irin wannan blah, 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 blah. You don't argue with people that shout. You don't argue with people that lack understanding. You don't argue with people that lack comprehension. You don't argue with people that lack manners of approach. You don't argue with people that ba san ma left ɗinsu from right ɗinsu ba. I expected you tun da kin san you, I know tun da kina scrolling on TikTok, you know about this person, you know that he's a clown already. So I did not expect you to give him chance to even argue with you. Sha, still you still keep calm and like you respect yourself. Lokacin da ya fara kawo na FF with and you were able to exit the live. So I'm happy about that. Like, I want to address people that come maganan Lubna, you understand? It's not as if I'm trying to back you up 100%, but me, I listen to understand. I listen to have more knowledge. I've been watching your videos. At some point, I was even following you.
A baya. So ina ga lokacin da account ina samu problem ne nake ganin da aka wannan problem na unfollowing din mutane. Ina ga that's when na discovering da cewa I no longer follow you, but I came across the live yesterday. Oh, sorry, this morning, earlier this morning, ba yesterday bane, da asuba. So what I want to say here is, Aunty Lubna, next time don't argue with people like that. Kuma ina so ku gane wani abu, mu ne muka lacking comprehension. Most of the Northerners, abin da muke shine we always read meaning to what someone is saying. Once if we dislike you, duk abin da za ka kawo, ko da za ka kawo abin nan, ko da an san da cewa gaskiya ne, you're spitting out the truth, za a against ɗinka. And the reason why a lot of men are against what Lubna is saying is because su suna jin irin like, "I am a man, I am a man, I am a boss. Ladies need to respect me." So Lubna is trying to like make women not like to feel even comfortable. She's like trying to like make women feel that you are even they are also independent. They should not allow any man treat them like a zombie. But amma idan